Labaran duniya. Labarinmu na farko yana farawa da cewar tattaunawar da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da Iran ta ƙara matsowa kusa da cimma wata yarjejeniya bayan ganawar da aka yi jiya a birnin Geneva a karo na uku a ƙarƙashin shiga tsakani na ƙasar Oman. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tattauna da wakilan Amurka, ciki har da ɗan aike na musamman na Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff da Jared Kushner, inda aka shafe sa'o'i ana musayar ra'ayi kan shirin nukiliyar ƙasar Iran. Ministan harkokin wajen Oman Badar Al-Busaidi ya bayyana cewa an samu gagarumin ci gaba, kuma za a ci gaba da tattaunawa a matakin ƙwararru a karo na huɗu a mako mai zuwa a birnin Vienna na ƙasar Austria. Wani babban jami'in Iran ya ce ana iya cimma matsaya idan Amurka ta ware batun nukiliya daga sauran saɓani kamar makamai masu linzami da dangantakar yaƙin. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya yi gargaɗin cewa Iran ta hanzarta cimma yarjejeniya bisa yadda da muradun Amurka ko ta fuskanci sakamako mai tsauri. Duk da alamun ci gaba, har yanzu ana da saɓani kan takunkumi da kuma iyakar tace sinadaran uranium da Iran ɗin ka iya yi bisa umarnin Amurka, lamarin da ke sanya makomar tattaunawar cikin yanayi mai sarƙaƙiya. Wannan labarin kuma yana cewa sabon rikicin da ya ɓarke tsakanin ƙasar Afghanistan da ƙasar Pakistan bai zo kwatsam ba, domin ya samo asali ne daga shekaru na rashin jituwa da zargin juna kan tallafa ƙungiyoyin ta'addanci da ƙasashen biyu suka shayi wa juna. Ɓangaren Pakistan na ganin komawar Taliban kan mulki a Kabul cikin shekara ta 2021 bayan janyewar sojojin Amurka ya baiwa ƙungiyar Tehrik i Taliban a Pakistan damar sake farfadowa. Ƙungiyar TTP ta daɗe tana kai hare-hare a arewa maso yammacin Pakistan, ciki har da mummunan harin makarantar sojoji da ya hallaka ɗalibai da dama a Pakistan ɗin. Hukumomin Pakistan sun ce hare-haren ta'addanci sun ƙaru sosai tun daga shekara ta 2021, yayin da Afghanistan ke musanta zargin cewa tana barin mayaka su yi amfani da ƙasarta domin kai wa ƙasar Pakistan hari. Rahotanni daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna damuwa kan taɓarɓarewar tsaro a yankin tsakanin ƙasashen biyu, yayin da ƙasashen duniya ke kira ga ɓangarorin su koma kan teburin sulhu. Saboda harin sama da Pakistan ta kai kan ƙasar ta Afghanistan da wasu yankuna ya ƙara dagula al'amura tsakanin ƙasashen biyu, duk da cewa ƙasashe biyun na Afghanistan da Pakistan na ikirarin sun yi asara mai yawa ga juna. Wannan labarin kuma yana cewa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya buƙaci Pakistan da Afghanistan su warware saɓanin da ke tsakaninsu ta hanyar tattaunawa maimakon rikici. Ya ce a wannan wata mai alfarma na Ramadan ya dace ƙasashen musulmi su warware matsalolinsu cikin fahimta da zumunci. Iran ta bayyana shirinta na taimakawa wajen samar da wata hanya ta sulhu domin rage tashin hankalin da ya ɓarke akan iyakar ƙasashen biyu. Hare-haren sama da arangama akan iyaka sun yi sanadin mutuwar sojoji daga Afghanistan da Pakistan ɗin, tare da jawo damuwa daga ƙasashen duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a mutunta dokokin ƙasa da ƙasa tare da neman mafita ta diflomasiya. Rikicin dai na Afghanistan da Pakistan na bazuwa ne a daidai lokacin da yankin ke fama da ƙarin tashin hankali sakamakon wasu rikice-rikicen siyasa da na tsaro. A wannan labarin kuma, rahotanni daga yankin Gaza na cewa har yanzu ana samun asarar rayuka duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka fara aiwatarwa a watan Oktoban da ya gabata na shekara ta 2025. An rawaito cewa wasu fararen hula na Falasɗinawa sun mutu sakamakon harbe-harbe a yankunan da ke kusa da abin da ake kira Yellow Line, wanda ta raba yankunan da sojojin Isra'ila ke ciki da sauran sassan Gaza. Hukumomin lafiya a Gaza sun ce ɗaruruwan mutane sun mutu daga cikin Falasɗinawa sakamakon harin da sojojin Isra'ila suke kai musu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa sake gina kayayyakin more rayuwa da aka lalata a yankin Gaza zai buƙaci maƙudan kuɗaɗe. Iyalan Falasɗinawa waɗanda abin ya shafa sun bayyana alhini tare da cewa babu wani wuri mai cikakken tsaro a yankin.
Sakamakon hare-haren da Isra'ilan ta ci gaba da kaiwa. Rikicin da ya shafe shekaru 2 yana ci gaba, lamarin da ya haddasa asarar dubban rayuka da lalacewar ababen more rayuwa a yankin na Gaza. A wannan labarin namu kuma yana cewa fiye da mutane 560 ne aka rawaito sun ɓace a tekun Bahar Rum ta farkon wannan shekara yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa yankin Turai. Tekun Bahar Rum da ake kira da Mediterranean Sea shine dai ya raba nahiyar Afirka da nahiyar Turai, kuma 'yan gudun hijira musamman daga Afirka sukan wuce ta wannan teku don fadawa cikin nahiyar ta Turai. Hukumar kula da hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, International Organization for Migration, ta bayyana wannan hanya a matsayin mafi hatsari a duniya. Yawancin masu hijirar na fitowa ne daga ƙasashen Afirka, ciki har da Libya da Sudan, inda suke tserewa daga talauci da rikici. Rahotanni sun nuna cewa da dama daga cikinsu na fuskantar cin zarafi daga ƙungiyoyin makamai a yankin Libya kafin su samu damar tsallakawa cikin nahiyar Turai. Ƙasashen Turai dai, musamman Italiya, sun ɗauki sabbin matakan tsaro domin takaita shigowar bakin haure ta tekun Bahar Rum ɗin. Duk da haka dai, adadin masu ƙoƙarin tsallakawa zuwa nahiyar ta Turai daga yankin na Afirka na ci gaba da kasancewa mai yawa, yayin da wasu ke cewa rayuka cikin rashin tabbas ta fi hatsari fiye da haɗarin teku. To jama'a, da wannan labarin na rahoton 'yan gudun hijira da suke tsallaka kogin Bahar na Mediterranean Sea zuwa cirani yankin nahiyar Turai, muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya a yau. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba na labaran duniya domin samun sahihan labarai a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV.